Yanzu wanda suka mutu wajen maulidin, wajen biɗa, wajen haɗa Allah da wani, wajen kiran Husaini, wajen hoton Inyasi, ko yayi shahada.
Shi yasa in muna neman ilimi, mu zama ɗalibai masu ladabi, ba ma sa kanmu cikin hayaniya, ba ma shiga cikin gulma, zage-zage.
To fa, tsokacin Sheikh Isa Ali Pantami ga Dr. Idris a kan furucin da ya fito yi a kan kisan da aka yi wa masu maulidi, inda ya bayyana cewa ba su yi mutuwar shahada ba, haka zalika maulidi iskanci ne. Da dai sauran maganganun da Dr. Idris ya fito ya bayyana a kan kisan da aka yi wa masu maulidi, inda a yanzu haka Sheikh Isa Ali Pantami ya yi wata magana wacce duk mai hankali idan ya tsaya ya saurara zai tabbatar da cewa wannan maganar tasa haka take. Bai kamata da duk wani malami ya ringa fitowa yana maganganu barkatai ba a social media, inda a yanzu haka ya yi jan hankali akan abin da ya faɗa. Kamar yadda a yanzu haka za mu saka muku cikakken bidiyon ku kalla. Amma kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, tun lokacin da Dr. Idris ya fito ya yi kalamai akan kisan da aka yi wa masu maulidi, shikenan maganganu suka yi ta yawo a kafofin sada zumunta. Manyan malamai suka fito suna mayan mai da raddi akan furucin da ya fito yi, kamar yadda a yanzu haka shi ma Sheikh Isa Ali Pantami ya yi wata magana wacce duk wani malami ya kamata a ce ya kula da wannan maganar ta Sheikh Isa Ali Pantami. Kamar yadda yanzu haka ga bidiyon ka kalla domin ka ji abin da ya bayyana.
In muna neman ilimi, mu zama ɗalibai masu ladabi, ba ma sa kanmu cikin hayaniya, ba ma shiga cikin gulma, zage-zage, hassada, cin naman wane, duk wani kacaniya muna ciki ba aikin mai ilimi ba ne. Ya dace in kana ɗalibin ilimi a ganka da ɗabi'un da wanda bai je makaranta ba zai yi koyi daga gare ka har ma ya yi sha'awan zuwa makaranta. Ko temple ɗin 'yan tasha ka zauna, ya dace su gane kai wannan mutumin kirki ne. Amma ran da ka zauna cikin 'yan tasha suka kalle ka suka ce kai wannan ka shi ma irinmu ne, to al'amari ya lalace. Ko kana da ilimi kana musulmi ka zauna cikin wanda ban san musulunci ba suka ga da kai da su aikin ku ɗaya ne, to al'amari ya lalace. Allah ya sa mu wanye lafiya.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka saurari wannan bidiyon, na san cewa ka ji irin jan hankalin da Sheikh Isa Ali Pantami a kan kalaman da Dr. Idris ya fito yi, kamar yadda ya bayyana cewa duk wani malami bai kamata ya ringa fitowa kafofin sada zumunta ana kacaniya da shi ba, ana hargitsi da shi. Duk wani malami kamata ya ce ya ja bakinsa ya shiru akan wasu abubuwan, akan kalaman da bai dace ba. Kamar yadda yanzu haka mutane da yawa su ma sun fito suna ta maganganu akan kalaman da Dr. Idris ya fito yi akan kisan da aka yi wa masu maulidi, inda a yanzu haka duk wanda zai fito ya magana baya goyon bayan kalaman Dr. Idris da ya fito yi akan kisan masu maulidin da aka yi.
To, sunana Pastor Daniel. Ni pastor ne. Na mika ta'aziyya ta ga mutanen Kaduna, musamman wanda abin ya shafe su. Kamar yadda gaskiya ba mu ji daɗi ba, ba mu ji daɗi ba ko kaɗan, ba mu ji daɗi ba, ma jin daɗin kashe rai da ake yi. Idan yau ka kashe rai, menene ribanka? Ba mu ji daɗin abin da ya faru da mutanen Kaduna masu yin maulidi ba. Haka kawai kuna yin maulidi, haka kawai ba ku zagi kowa ba, haka kawai sai a far muku. Gaskiya manyan Najeriya, manyan Najeriya, mu duba irin wannan abubuwan da ake yi, mu dinga sa ido. Mu dinga duba irin wannan abubuwan da ake yi, mu sa ido. Ran mutum fa ba wasa ba ne, rai rai ne, ko ma wani irin abu ne, saboda baka isa ka halicci mutum ba. Kuma Allah da ya halicce shi, ai yana da dama ya kashe shi. Sai kai ne da ka je kashe mutum. Ba mu ji daɗin wannan abin da ya faru. Mu Kiristan Najeriya ba mu ji daɗi ba. Saboda haka muna taya 'yan uwa musulmi ta'aziyya saboda mutuwan wa'innan mutane. Bari Ubangiji Allah ya ji kansu da rahama.
Bari Ubangiji Allah ya tauna asirin waɗanda suka aikata wannan abu. Bari Ubangiji Allah ya ganar da su cewa wannan abin da suka yi ba daidai ba ne, domin rai ne. Domin rai ne. Gaskiya mutanen Kaduna da kewaye, duk inda 'yan uwa musulmai suke, muna miƙa muku ta'aziyan wayannan abu. Najeriya ana buƙatan zaman lafiya ne. Ana buƙatan zaman lafiya a Najeriya. Sunana Pastor Daniel. Na gode, gaskiya na gode, ba mu ji daɗin wannan abun ba ko kaɗan. Domin Littafi Mai Tsarki ta ce duk wanda ya kisa, duk wanda ya kisa, duk wanda ya kisa yana da hukunci mai tsanani, domin ba kai ne ka halicci mutum ba, baka da daman kashe shi. Ubangiji Allah shi da ya halicce mu shine yake da daman kashe mu. Na gode, gaskiya ina mika ta'aziyya, ina mika ta'aziyata, ina mika ta'aziyata, ina mika ta'aziyata. Bari Ubangiji Allah ya ji kansu, ya ji kansu. Na gode,